Harkar rashin tsaro da ake ciki na kidnapping da sauransu, wai idan ya zamto aka ɗauki babar mutum ko babansa, Allah kiyaye.
Allah kiyaye. La qaddar Allah.
Amin. To sai zamto kuma mutum yana da halin da zai iya karɓo su, tunda magana ce ta biyan kuɗin fansa. To shin idan ya zamto ya ƙi ba da wannan kuɗin saboda karɓo su ɗin har aka kashe su, yana da laifi a musulunci? Saboda tsarin da aka zo da shi a yanzu, cewa ko da an kama baban mutum ko baban mutum, to ko da yana da halin da zai ɗauki kuɗin ya bayar, to ana gani gwanda ya bari a kashe su, wai saboda kuɗin nan da zai bayar yana ƙara ƙarfafar su 'yan bindiga ne.
To an ce an yi doka wai ba za a biya kuɗin fansa ba. Idan an bi dokar an samu nasara akan cewa ba a biya, za su gaji su turo mutane sun ƙyale. Wannan doka ce ta ƙasa. Amma an kama uwar mutum ko uban mutum, wani kuɗin fansa? Ai ɗan kirki ma ba zai saurari kai, inda kuɗi zan tafi can in fara kai kai na fansa a biyo ni da kuɗin. Wallahi bai kamata a ce ba an kama mama wa gagigi. Ai ba magana zancen kuɗin fansa. Da ni ne inda kuɗin a biyo mu da su a kawo haddanawa, amma dai duk abin da zai samu mama sai ya sama da mu. Wallahi ko dai da kowa da irin kadarin sansaran da hajiya za ta bar duniya, da ƙofa ce ake shiga lahira, wallahi nan tare za mu shiga. Saboda ko da ta riƙe ni wani ƙarfi na mala'ika in ji mata, da wani waje ne za a tafi tana kalmar shahada na za mu tafi tare. To an kama uwarka ina kaga ta kai fanso ko babanka, Allah ya kiyaye da albarka iyaye da kakanni, Allah ya ɗauke wannan. Kuma namu mutanen da aka kakkama suna can kuna ji da kullum sai mun addu'an nan, Allah ya kubuto mana da su, kuma Allah ya yanke abubuwa. Ba kyau abun ma ba daɗi. Ta bakin wani malamin mu a makaranta ana karatu, an ce in mutum ya kaza ya ce da matarsa kaza saki ne, in an kace wa matarka kaza saki ne, saki uku. Izhabi fa anti dalqatun battatan. To wannan ya ce da mata na sake ki saki batti, saki batti, ai mai risala ya faɗa saki uku ne. To ake ta bayani, dattijo ne shine sai wani daga cikin yan aji, ka san shakiyanci da ake ma yanzu aka karamu kallahu, kamar kai ka ce da matar ka tafi na sake ki battan saki uku ne. Dama malamin sai da gilas yake kallo, sai ya cire gilas ya mai shi wani daga yau a kuma misaltawa da matan malam. Ai tambayar ma da uwa da uba abun ma da ciwo. Allah ya kiyaye wannan suke can, Allah ya kuto mana da su. Kuma muna kamun kafa da annabi, albarkacin sirrin da yake cikin wannan wata, Allah ya dakatar da wannan mu ba kowa laifi ba, Allah dai ya kawar da musiba dan albarkacin manzon Allah.